Amfani na gaba shine social media ta taimaka wajen sada zumunci, wanda yake ɗaya daga cikin karantarwa ne na jigajigan ɗabi'u kyawawa na addinin Musulunci. Kyautata alaƙa ta abota, kyautata alaƙa ta sanayya, kyautata alaƙa ta sadarwa tsakanin mutane da masoya da abokai da 'yan uwa. Ziyara yanzu ya zama ba sai ka niƙa gari da kanka ka tashi ka je ba, ta hanyar social media za ka yi sallama, za ka isar da saƙon da zai sa farin ciki a zuciyar wanda kai masa, kwatankwacin irin wanda mutum zai niƙa gari daga garinsu ya je wa ɗan uwansa a da, kai ko ma ya fi shi sauƙi. Duk wanda ya niƙa gari daga garinsu ya zo maka, ya zo gaishe ka, to kai ma sai ka gaishe shi, don sai ka ɗauki nauyin zuwansa, sai ka ɗauki nauyin abincinsa, sai ka ba shi ruwa ya sha, sai ka shimfiɗa masa tabarma kafin ka masa shimfiɗar fuska. Duk baka buƙatar wannan a social media. Assalamu alaikum, wa alaikum salam, shikenan ka isar da sako. Kuma ladan da ake bawa wanda ya sallama a zahiri, haka irin wannan ladan za a baka in kai ta social media. To kaga an samu damar haɗa kyakkyawar alaƙa da kyautata zumunci ta hanyar in ma baka samu dama ba ko kana nesa ba zai yiwu ba, za ka iya gaisarwa, za a iya gaishe ka, kuma za ka iya duk abin da yake da buƙatar haɗuwa da za ka nuna wa ɗan adam kana tare da shi. Ana iya yin meeting ta social media wanda zai ɗauki ɗaruruwa ko dubunnan mutane. Kana iya zuwa gaida mara lafiya ta hanyar social media, ba dole sai ka je da kanka ba. Kana iya taya murna, kana iya shiga cikin kowace hidima ta ɗan adam da zai zama akwai zumunci a cikin ku an kulla kai. A zamanin nan ba waɗanda zumuncin su ya ƙarfi ta hanyar social media sai zama sun fi ƙarfin zumuncin sama da wanda ake jira sai sun haɗu ido da ido. Kaga wannan ya nuna ɗaya daga cikin koyarwa na addinin Musulunci ya samu cimmawa, shine ta hanyar sada zumunci. Sannan amfani na gaba shine social media ya taimaka matuƙa gaya wajen samun watsuwar labarai da mutane su zama suna sanin me ake yi a duniya, me ake a unguwar su wane, me za a yi a masallaci kaza. Yanzu adadin waɗanda daga cikinku suka samu sanarwar wannan karatun suka zo a yau ta hanyar sun ji ne an yi sanarwa a masallaci, ko sun ji ne an yi sanarwa a gidan rediyo, ko sun ji ne ta hanyar wane ya ji ya gaya maka, dole adadin su guda nawa ne? Kusan kashi 90 ko sama da haka naku duka ta social media kuka ji labarin wannan har labari ya isa gare ku. Da ba a jin irin wannan sai an kunna talabijin. Ina ka samu lokacin kallon talabijin din? Da ba a jin labarai irin wannan sai an kunna rediyo. Mutane nawa yanzu masu sauraron rediyo? Da ba a jin labaran me ke faruwa a ƙasa, wane an haife shi, wane ya mutu, sai ta jarida. Yanzu duk wannan ta social media ake ji. Shi yasa yanzu duniya ma ake gani adadin waɗanda suke jiran su yi amfani da wato conventional media da aka saba, ko na jarida ko na gidan TV ko na waye ne, ya faɗi ƙasa da ya zama bai wuce kashi 25 cikin 100 ba. Amma duk information da yake yaɗuwa yanzu a duniya, sama da kashi 75 duka ta hanyar social media ne. Sannan da yawa daga cikin mutane sun dogara da bayanan da suke ji na social media su samu labari. Kai yanzu wani ma ana cewa shin an ga wata ko ba a ga watan azumi ba, ba ruwansa da kunna talabijin, ba ruwansa da kunna ne, Facebook kawai zai shiga. Haka ne, group kawai zai shiga na WhatsApp, ta nan zai ji labari. Don haka addininsa ma, bayanai da labarai akan gudanar addininsa, shi ma galibin mutane ta hanyar social media suke ji a zamanin yau. Don haka dai samun labarai hakika yana ɗaya daga cikin hanyoyin amfani na social media a wannan zamani. Za mu takaita akan na biyar, shi ne ci gaban tattalin arziki. Adadin mutane da suke amfana da social media, akwai mutanen da kacokam harkarsu ta kasuwanci da neman arziki ya tashi daga wannan duniyar tamu kwata-kwata, ba sa da ko sauran taƙi ɗaya na abun da ya rage a cikin wannan zahirin namu.
Sai ta social media, sai in an zo biya, in an zo karɓar kuɗi kaɗai a tura musu ta account ɗinsu. Account ɗin kan ba na social media ba ne. Amma in ban da wannan, tun daga in zai saya zuwa in zai sayar, zuwa in za a yi ciniki, zuwa in zai nuna sample, zuwa in za a yi supply wanda za a tura masa ita ta social media zai yi, zuwa idan an yi payment za a nuna evidence of payment, duk da komai da komai social media zai gama, kuɗin zai shiga, sai ya tashi daga wancan duniyar ya shigo wannan duniyar, har ya shigo cikin aljihunsa ta hanyar social media. Kaga wannan ya nuna amfani ne ƙwarai da gaske da mutane suka samu. Akwai da yawa daga cikin masu yin kasuwanci suna matsayin matan aure daga gidajen mijinsu ta hanyar da za su yi wato abin nan su kasa kayansu ba tare da sun buɗe shago ba, tare da sun biya kuɗin haya ba. A cikin WhatsApp ɗinsu za a duba a ga kayan, a ga sample, su yi pre-order business, a turo kuɗi a biya a caske, ita kuma ta harba kuɗin zuwa China a yiwo kaya, ba ta ga kayan ba. Wanda ta sai kayan a wurin shi bai ganta ba, wanda za ta sayar mata ita ma bata ganta ba, kuɗin ma bata gan shi ba, amma ya zama nata. Wannan duk yana daga cikin amfani da mutane suka samu ta social media. Ya amfana tun daga kan su waɗanda suka ƙirƙiro platforms ɗin har zuwa mutanen da suke subscribing a ciki. Ana kiyasin cewa yanzu social media yana so ya ɗauki kusan kashi 50 cikin 100 na ɓangare na kasuwanci yanzu a duniya. Babu wani kasuwanci a yanzu a duniya da baya da wani kaso da yake nema ta social media wanda zai zama wato ya fita kwata-kwata daga wannan duniyar, a ya zama ya kaɗaitu kawai a wannan duniyar ta zahiri ba tare da social media ba, yana da wahala. To shi yasa mutane sun amfana daga kan su waɗanda suka kirkiro su, tun daga kan manya-manyan waɗanda suke da social media platforms manya-manya a duniya, suna cikin wanda suka fi kowa kuɗi a duniya, tun daga kan Mark Zuckerberg wanda shi kirkiro Facebook, wanda ya taɓa kaiwa net worth ɗinsa sama da dala biliyan 100. Duk ta irin waɗannan hanyoyi ya samu. Shine mai Facebook, shine mai WhatsApp, shine mai Instagram. Ballantana Elon Musk mai X, Twitter kenan ta da, wanda shi ya taɓa kaiwa ma yana da abin da ya kai kusan biliyan 300 na dala. Banda mai ɗan China nan mai TikTok na yanzu, wanda shi kuma shi ma kuɗinsa a yanzu ya wuce dala biliyan 50. Duk wannan ta irin wannan hanyar ne suka samu wannan kuɗin. Kai da kake ciki za ka ɗan samu, su kuma za su kwashe sauran. Saboda haka harka ce babba da take kawo kuɗi yanzu a duniya, wanda kusan ake gani mutum 10 da suka fi samun largest share na subscribers a social media suna da kuɗin da in ka tara shi ya kai kusan dalar Amurka rabin tiriliyon. Mutum 10 kaɗai suke da wannan kuɗin. To ballantana sauran mutanen da su kuma suke amfana a ƙarƙashin su. To kaga wannan ya nuna akwai amfani wato na tattalin arziki, banda wanda suke amfana a siyasance. Wani ba da wata hanyar da yake yin kamfen sai ta social media, banda waɗanda suke amfana a sauran ɓangarori da suka shafi rayuwar ɗan adam.